Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. Kallo na yayi sama da ƙasa, ina saka hijab zan yi sallah. Ajiye ledar hannun shi yayi, sannan ya zauna a bakin gadon yana min wani muskilin kallo. Sallar zaki yi ba za ki jira ni ba? Ɗauke kai ne tare da tada kabbara. Hular kan shi ya cire tare da babbar rigar shi, ya nufi banɗaki ya yi alwala. Zama ya yi ya ga iya gudun ruwana. Ina idar da isha'i na ɗaura shafa'i da wuturi. Ina idarwa na zauna tare da azkar. Bayan na gama na miƙe zan kai abin sallar wardrobe. Riƙo hannuna ya yi tare da amsar abin sallar. Ya kuma shimfiɗawa ya shiga gaba ya ja mu sallah. Nafila kamar yadda Manzon Allah ya shar'anta. Bayan mun idar ya riƙe goshina tare da fara min addu'o'i. Ina amsawa da amin. Yana gamawa ya janye hannun shi tare da janyo ni jikin shi ya sumbaci goshina. Yaya na ji tsigar jikina ya miƙe, ban san lokacin da na riƙe rigar shi ba. Wasu irin ƙwalla na zubo min. Ganin sosai nake kuka ya janye tare da zare min hijab ɗina ya ajiye a gefe tare da sumbatar wuyana. Yadda nake kuka da rawar jiki ya sa shi ɗago kai yana kallon fuskata. Shagala ya yi da kallona. Fit muka ji an buɗe ƙofar ɗakin. Da sauri na ture shi tare da miƙewa, ashe ya lura da shigowarta. Ni kuwa saboda ruɗewa ban lura ba, sai da na ji ya fusgo ni da mugun ƙarfi ya ture ni na faɗi. Kafin na dawo daga faɗuwar da na yi, sai jin muryar shi na yana faɗin da wani irin zafi irin ba alamar watsa ruwan zafi ko man gyaɗa. Da wani irin zafin da ya watsu a ƙafafuna irin na alamar watsar ruwan zafi ko man gyaɗa. Ya Ƙuddus. Tare da farke rigar jikin shi, domin bayan ya ture ni miƙewa ya zai mata magana ta watsa mishi soyayyen man gyaɗan da ta ɗauko a frying pan. Da mugun ƙarfi na miƙe tare da taimaka mishi a ruɗe ya cire singlet ɗin jikin shi. Abin tausayi, farar fatar shi ya yi jajir, da ke a ƙirjin shi ta watsa mishi zuwa cibiyar shi. Kai na ga tashin hankali da juriya. Domin yana yaga rigar da sauri ya riƙo hannuna tare da bani umarnin ɗauko min babbar rigar can, ga key ɗin motata, ɗauko mu je. Haka na saka hijab ɗin da sauri yake sauka a step. Tana watsa mishi ta fita da gudu saboda yadda ya kafe ta da ido. Miƙa min key ɗin motar ya tare da cewa, kin iya jan mota? A tsorace na ce mishi i. Okay, maza mu je. Na shiga ya zauna. Ƙure sanyin AC motar na yi domin yadda yake zafi yana ratsa shi. Shi ya ta nuna min hanya har muka shiga asibitin. Muna shiga yana fitowa, da sauri na isa wurin shi. Ina ganin duhu. Yana faɗar haka na fashe da kuka. Ina ganin duhu. Yana faɗar haka na fashe da kuka. Riƙe shi ne muka shiga asibitin kamar za mu faɗi. Ganin shi ne ya sa ma'aikatan asibitin suka miƙe da sauri aka shiga tare da shi. Har ɗakin gaggawa aka shiga da shi. Ina wurin can sai ga likitoci suna shiga cikin ɗakin da gudu. Wasu ma daga su sai kayan kwanciyarsu. Kafin ka ce kwabo, nurse da likitoci sun cika asibitin. Lamiɗo, je ka saka a duba ƙafarta, kuma don ubanka ban ce ka duba min ƙafar ma. Barci ya gaba da shi, ku je ku duba ƙafar matar shi ku kai ta ward. Ya ba su umarni. Okay doctor, suka fito tare da nufar inda nake. Suka buƙaci na bi su, a hankali nake bin su domin ƙafafuna suna min ciwo inda mai ya sauka a kai. Haka aka wanke min ƙafar ina kallon ɗaya daga cikinsu. Ta taɓa ɗayar tare da nuna mata wayarta. Leƙawa ta yi tare da kallo na sannan ta ɗauke kai. Jikinta yana rawa, da sauri ta gama suka fita daga ɗakin. Ina zaune sai ga su Ummin da ‘'yan uwana suka shigo. Ruman, me ya faru? Amma dai kin yi asara da kika ce ba za ki aure shi ba, shi ne za ki kashe shi ta hanyar watsa mishi man gyaɗa mai zafi? In ji Inna Jume. Me haka Jume? Duk ƙinta da Babangida bata cutar da shi ba sai wanda ya sadaukar da komi domin ita, in ji Mama. Takowa Umminsu ta yi ta zauna a bakin gadon ganin yadda nake zare idanu. Riƙe hannuna ta yi tana cewa, ɗazun da na ga kina kuka a wurin walimar nan, jikina ya bani nasiha ce take bibiyar zuciyarki. Yanzu kuma da na ganki sai na rasa me zan ce miki, me ya faru?
Shakkuwa na fara suka shiga neman ruwa, da ƙyar suka fita aka ba su suka kawo min. Sai da na sha rabin goron sannan na ɗaura kaina a kafaɗarta ina sauke ajiyar zuciya. Wallahi ba za ta iya cutar da shi ba. Na rantse da Allah ba za ta iya cutar da shi ba. In dai za ta iya cutar da wani, to Babangida ne. Mama ta faɗa cikin kuka mai ban tausayi. Ni ma na san ba za ta iya ba. Na yarda da ita sama da yadda na yarda da kaina. Ba za ta iya ba, sai dai maganar da za ta yi zai cire mu a zargin da kishiyarta take na ta yi yunƙurin kashe mijinta bayan ya shiga ɗakinta. Sabida ta faɗa wa iyayenta ba ta son auren gidan tsohon mijinta za ta koma. Wacce ta gaya mata wannan maganar ita da take Gombe, ta ya aka yi ta san Ruman ba ta son auren Hayatuddin? Daga Falisat har Inna Jumi jikinsu ne ya ɗauki rawa. Zuba musu ido kowa ya yi, wallahi ban san dama za ta shirya haka ba. Da ban gaya mata komai ba, in ji Falisat. Murmushi Ummi ta yi tana ƙara riƙe hannun Ummu Ruman. Bari na gaya miki Ruman, kar ki cuci mutum da second, domin Allah zai saka mishi da minti. Harshe na ya yi nauyi, don haka ban iya magana ba, jikina ya yi masifar mutuwa. A jikin Ummin na yi barci. A hanya Mama da Inna Jami suka yi faɗa kamar za su doku. Sai da Adam ya ta ba su haƙuri. Washegari da sassafe suka zo duba ni, sannan suka leƙa ɗakin Dr. Hayat. Yana zaune da Alƙur'ani yana karatu. Suka shiga tare da gaisawa da jajanta musu. Da sauƙi, an jima za su sallame ni ma. Ita ce dai inda man ya zuba za ta ɗan zauna saboda ƙafar ya warke sosai. Allah ya kiyaye, Ubangiji ya kaɗa fitina, in ji Mama. Amin ya Allah. To za mu tafi, Allah ya kare na gaba. Amin ya Allah, Ubangiji ya tsare. Ya kare ku, amin ya Allah, mun gode sosai. Haka suka bar ɗakin tare da shigowa ɗakina, muka sake sallama suka tafi. A hankali nake kallon Ummin da take aiki da laptop, a hankali na sauka a gadon tare da nufar banɗaki na yi alwala. Ina fitowa ta ce min, "Sorry daughter, ina aiki ne shi yasa ban taimaka miki ba. Gaskiya ki koma gida tunda ba za ki iya taimaka mata ba. Kawai kina dafo abinci ki kawo mana." Ya faɗa tare da murmushi yana zolayar ta. To mara kunya. Tare da kabbara ne domin ba zan bi ta tasu ba. Gaisawa suka yi tare da kallon shi ganin yadda aka manne ciwon. Ganin yadda aka manne ciwon ne a jikinta ya yi baƙi. Ina idar da sallah suka shiga tattauna abin da ya faru. Shiru na ban ce komai ba domin ya gaya mata gaskiya. Wajen ƙarfe 8 sai ga abin karyawa daga gidansu. Abida da Fatima sai Aisha suka shigo cikin ɗakin da nake. Wani kallon banza suke min. Ya Maccido, ya jikinka? Da sauƙi. Da sauƙi Bida, Tima, Wumi, da sauƙi. Ummanmu ya kwanan asibiti? Wallahi ba su ishe ta kallo ba. Sake maimaita gaisuwar suka yi, ta yi banza da su, shiru suka yi kafin Aisha ta ce min, Rumana, ya jikinki? Ta tambaye ni a daƙile. Da sauƙi. Ganin haka sauran ma suka tambaya, na amsa musu. Sannan Ummu ta shiga jana da hira suna ƙara jajanta al'amarin. Kuma wallahi ummanmu ba don na ture Ruman ba da a jikinta man zai zuba, domin baki ɗaya Ruman ɗin ta nufa. Ni kuma tana shigowa na fahimci da abu a hannunta, amma da ke jahila ce har ta watsa a network. Gaskiya wallahi ban da ke da Fariha da yau na saki darra, amma ta ci albarkacin ku biyun nan. Sannan kuma sun ce ƙafar Ruman babu matsala sosai, ni ne zan kwana 2 a nan. Kai gaskiya zaunu, za ka zaunu, in ji ummanmu. Eh, zan zaunu kam, amma kika bani ‘yarki ta yi jinyata na san zan jima ba zan jima ba wallahi. Allah ya ganar da kai. Na zata ba za ta zauna ba. Salon matarka ta maka allurar guba a ce ita ce? Haba Hajiya Hadiza, haba ministan ilimi. Saukar filo ta yi tana maka mi saukar filo ta ji saukar filo ya ji tana maka mishi. Burge ni suka yi, Dr. Hayat ya iya wanke maka zuciya. Shi kenan, dama zan baki labarin mijinki ne da bazawarar da yake nema, kuma ni yake aikawa na kai mata kayan shagali. Ɗaukar abu tai za ta buga mishi aka turo ƙofar, Dauda ce da 'yan sanda biyu a gaba suka shigo. Barkanku da safiya. Daga hedikwata na 'yan sanda aka turo mu. Saukar Ruman Yakub matar Dr. Ɗaukar Ruman Yakub matar Dr. Hayatuddin Abdulwahab Adamu Modibo da ta yi yunƙurin kashe mijinta daren farkon su.
Wani irin rawa jikina ya ɗauka, na koma bayan ummanmu, na fashe da kuka ina faɗin, Hamma ya
Ya isa haka, kwantar da hankalinki. Wannan abin da ya faru a cikin gidan kuna da shaida ne? Shiru suka yi suna kallon shi kafin can ya kira Dr. Nu'aim. Lokacin Ummi tana magana da abbansu. Suna tsaye aka kira su, amsa wayar babban ya yi can ya ce, "Sir, mun tuba, mun tuba. Sir, mun tuba. Ba mu san family issues ba ne, a yi mana haƙuri." Suka kalle mu sannan suka ba da haƙuri suka fita. "Damn it," ta faɗa. Cikin fushi ya miƙe kamar zai make ta, na riƙe rigar shi, girgiza mishi kai ne tare da ƙanƙame rigar shi. Ina kallon shi. Zama ya yi tare da cewa, "Ɓace min da gani, sakarya." Ya faɗa a fusace. Sakin rigar shi na yi tare da sunkuyar da kaina. Ke kuma wallahi sai kin gwammace rayuwa da aljanun da suka haukata ki sama da zaman kishi da ni, useless. Ta saka kai ta fita tana zagin mu, shiru nai ina zare idanuna. Zan tafi da Roman Abuja. Ka daidaita da matarka, ummanmu. Ya kira sunanta a hankali, don Allah ki bar min matata. Wallahi zan tafi da ita domin ban hango zaman lafiya a idanun Darra ba. Ban hango kwanciyar hankali da son zaman lafiya ba. Mu je kawai ta zauna a can. Duk yadda ya so Ummi ta kula shi a fahimci juna ta ƙi. Da haka ta kira aka sallame ni, muna shiga cikin gidanta ta wuce da ni sama. Ina shiga ɗakin ta ce min, "Zauna ina zuwa." To, tunda ta sauka take cin uban yaranta mata. Jikinsu ya yi masifar sanyi yadda take gaya musu halin da ɗan uwansu yake ciki. Shiru suka yi sannan ta miƙe tare da nufar gidan Kadi Adamu Modibbo. Ta gaya mishi komai, shi kuma ya kira mahaifin Dara da ita kanta uwar Daren da Daren aka maida magana. Ummin ta gyara zama sannan ta ce musu cikin gidan da abin ya faru akwai kyamara mai ɗaukar komi. Sannan tun a daren Adam ya kawo min. Ta juya mata laptop ɗin da yake kan cinyarta, sai ga hoton Dara tana watsa musu mai. Baffa, ba zan raba shi da matar shi ba, kuma shi ma idan ya ce zai rabu da ita sai na saɓa mishi. Baffa, zan ƙyale ta ne saboda ya Hamza, amma idan ta uwarta ce sai na ɗaure ta. Billahi azim matuƙar ta kuma yunƙurin taɓa min ɗa da ‘'yar dangina zan ajiye zumunci, sai na ɗaure Darra har igiya ya yi saura. Idan kina ganin ƙarya ne ki gwada taɓa Roman. Duk abin da za ki yi ina bayan ki, da saka hannuna kotu za ta ladabtar da ita, tunda ita jahila ce bata zauna ta yi karatun addini ba. Ki yi haƙuri Hadiza. In ji baban Darra, abin tausayi wallahi, ga mutumin kirki bai samu zuri'ar kirki ba. Haka ya ba wa mahaifin shi haƙuri shi ma, ganin haka jikin Ummi ya yi sanyi, ta ce, "Babu komi ya Hamza, a ja mata kunne. Baffa, zan koma. Dama shi kam tun jiya ya koma, ina da aiki a ofis ranar, amma zan tafi da Roman. Shi ya zauna, idan ta so ta yi jinyar shi, idan ta so ta kashe shi. Ba ta iya ɗauko 'yan sanda ba, ke kin manta wanda kike aure ko? Uban shi yake ba wa ubanki kariya. Ki tambaya, yana inda yake ne saboda ina mijinki da Professor Saifullahi. Wannan haka yake, ‘'yan uwana su ne ƙashin bayan siyasata, ba ni da wasu da za su tsaya min bayan su. Na gode sosai Hadiza. Daga haka ta miƙe za ta fita, har ta isa bakin ƙofar ta ce mata, "Kin samu lasisin zama likita ne bayan na tsaya tsayin daka sakamakon faɗuwar jarabawar da kika yi. Kin samu damar aiki ne bayan Hayatuddin ya tsaya miki. Jahila butulu. Har za ki kai yarinya wurin 'yan sanda kina watsa ta a social media? Wallahi awa ɗaya kacal na baki ki goge rubutunki tare da apologize ko kuma na miki yaren da za ki fahimta cikin sauƙi." Da gaske yau ta ƙure Umman, kuma ita ma Umman ta kai ƙarshe. Ta yi haka ne don kare martabar Ruman domin ita ma 'ya ce. Tunda ta bar gidan Dara take kuka tare da cewa don ita ta yi mana komi sai ta mana gori. Ba gori ba ne, tuna miki ta yi abin da kika manta. Sanar miki ta yi abin da baki sani ba. Lokacin tana malamar sakandare ita ta haɗa ubanki da Rushidiyya. Sabida yadda ubanki ya nuna yana son Rushidiyya. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba sai da ta sayar da gadonta ta bashi ya cika kuɗin kayan auren uwarki. Kowa ya san yadda suke shiri domin kamar abokai suke. Baba, me za ta nema na hana ta?
Bayan tana ƙarfin ta yi komi a kaina. Ita Rushidiyya ba ta sani ba. Yanzu haka Jawad yana hannun 'yan sandan ƙasa da ƙasa. Hajiya Hadiza da yayana da wasu ministocin da sanatoci su suke ƙoƙarin fitar da shi. Tare da neman a dawo da shi gida a yi komi a nan. Wallahi tun da wannan al'amarin ya faru ba na barci. Ita kanta ba ta da nutsuwa domin idan a can Abuja ne kullum ina ofis ɗinta ko mijinta. Ko da mijinta. Ya faɗa cikin shashshekar kuka yana faɗa yadda ya tsinci kanshi cikin tashin hankali. Kama babban ɗan shi Jawad. Kallon Darra ya yi da har lokacin babu abin da ya dame ta. Girgiza kai Kadi ya yi tare da mata faɗa, amma yarinyar nan kamar wacce ake ziga ta. Haka ta miƙe tare da barin falon tana jin wani haushi a kan kowa. Ta kuma ƙudiri aniyar sai ta ga bayan Roman. Ina nan ɗakin su Aisha suka shigo, na zata wani abun za su min, sai na ga sun zauna suna ta ƙananun magana. Takura kaina ne domin na fahimci suna bayan uwar gidan har yanzu. Ba su ga abin da ya faru ba, kuma suna ganin kamar na tsafe musu mahaifiyarsu. Ina jin Aisha tana faɗin karuwar da aka fasa aure saboda ta yi ciki ranar aurenta, ta ya za ta san darajar kanta? Tana yunƙurin komawa gidan mijinta. Yadda suke gaya min magana ya sa ni sunkuyar da kaina ina jin su har Ummi ta iso. Tana jin su bata ce musu ci kanku ba. Ruman, ki zo, Adam zai kai ki gida ki kwashe kayanki, ki kwashi kayanki. To ummanmu. Na miƙe tare da fita da sauri ina ji kamar zan yi tuntuɓe. Ina fita ta sakar musu murmushi, insha Allahu ba dai Darra ba. Sai ba dai Darra ba sai ta sa ku kuka sosai. Shiru suka yi, ta ci gaba da haɗa kayanta. A mota Adam ya ɗauke ni har cikin gidan, a hankali na fito daga motar cike da tsoro na shiga. Tana zaune a falon, gabana ne ya faɗi. Na haɗiye yawun bakina domin wallahi tsoronta nake ji. A hankali na wuce su ita da wasu mata. Shegiya, ban ƙona ƙafarki ba, sai na miki fata-fata. Da sauri na haura sama, ina shiga ɗaki na samu an yi min kaca-kaca da kayana. Jikina yana rawa na fara kwasar kayan sawata ina zubawa a cikin akwatina. Ina gamawa garin na juya na taka kwalbar turaren wuta. Wash! Na ji ana hauro step ɗin da sauri, da mugun gudu na rufe ƙofar. Har da key, sai lokacin idanuna ya kai kan wayata. Dan abu ta kazarki ki buɗe ƙofar sai na kace jaka. Ta shiga dukar ƙofa, waya na ɗauka, na rasa waye zan kira a gida. A gidan duniyar nan kuka ne ya ƙwace min. Hannuna yana rawa na kira layin shi. Dan Allah I need help, please save me, za ta kashe ni. Na faɗa ina kuka, sauka ta can na ji tana dukan ƙofar da wani abu. Ban san ya zan yi ba. Baki ɗaya na ruɗe. Can asibitin kuwa yana tare da likitoci suna gaya mishi abubuwan da ya dace da maganin da zai yi amfani da shi ne. Na kira shi ina kuka. Dira ya a gadon ya fita, bai fita kansu ba ya nufi gida da ƙafa yake gudu. Da ƙafa yake gudu, ba gudun wasa ba, haka yake gudun kamar zai tashi sama, gashi yana yi yana ganin duhu har ya iso gidan. Zama ya a kan bench ɗin ƙofar gidan yana haki kafin ya shiga cikin gidan. Ya samu Adam yana jira na, shiga ya ji lokacin da na yi ƙara. Kallon shi ƙawayenta suka yi, ya juya tare da cewa Adam, kar ka sake wata shegiya ta fita. Ya haura sama da gudu yana haki. Shiga ɗakin ya dan ya fi kusa da step, sai dukana take da muciyar da ta shigo da shi, jini yana zuba a ƙasa malala. Za ta kuma buga min ya riƙe, jini yana zuba ta kunne na. Dishi-dishi nake kallon shi kafin na daina ganin komi. Kifa mata mari yayi, sai lokacin ta dawo hankalinta tare da sakin muciyar tana mai rufe bakinta. Sake ɗauke ta da mari yayi. Kin kashe musu ‘yar mutane. Hankalinki ya kwanta. Za ki tafi jail ki gaya musu yadda kika kashe musu ‘yarsu. Daga haka ya ɗauki Ruman ya fita da ita yana jin wani irin ƙwalla yana cika mishi idanun shi. Haka ya fito da ita sannan ya ce wa Adam, ka saka security su rufe min ƙawayenta. Ita kuma ka amshi Fariha ka kai wa ummanmu. Hakan ce ta faru, ya kira security suka tafi da ƙawayenta. Sai Fariha da ya kai ta gidan Ummi ya gaya mata abin da ya faru. A matuƙar tsorace ta nufi asibitin, daidai za su shiga da Ruman aiki domin jini ya shiga kunnenta. Hannunta na dama ya karye inda ta je kare dukan da take mata. Gaskiya ta illata ta sosai. Mahaifin Dara da ya ji labari a kan lokacin suka nufi asibiti, ita kanta uwarta ta razana da abin da Dara ta yi. Tun ƙarfe 12 aka shiga aikin, ba su fito ba sai ƙarfe 4 na yamma. Babu abin da ya ɗaga musu hankali kamar lokacin da za a shiga da ita aikin. A hankali ya taka gaban Dr. Nu'aim da ita kanta Abida da take likitar, domin ita ma ta ce za ta shiga aikin. Ku kiyaye aikin da za ku yi.
Kula da aikin, ku tabbatar kun yi nasara akan aikin. Ba na son kuskuren aikata hakan zai iya haifar da wani abu na daban. Baka yarda da ƙwarewar mu ba ne? In ji Dr. Nu'aim. Mu je, Allah ya ba mu sa'a, in ji Abida. Suna shiga aka ba su blue uniform ɗin aiki. Bayan sun wanke hannunsu suka saka hand glove. Sannan suka shiga aiki. Yana tsaye tun 12 nan lokacin da Hani ta fito da gudu za ta ɗauko wani abu. Sake sunkuyar da kanshi domin baya son ya ga abin da zai dame shi. Wani irin abu yake ji a ranshi. Yana jin lokacin da na'urar take taimakawa numfashinta take ƙara. Sake dafe kanshi yayi. Dafa shi Ummin mu tai tana faɗin, "Ka yi haƙuri. Ummi na, jininta yana hawa da sauka. Numfashinta baya tafiya yadda ya dace. Na razana da ita." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.